أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatun gado, karatun sanin littafin Izziya, babin gado, satin da ya gabata to mun karanta a masu gado wanda ya kasance maza su 15. Da yake muna karatun sharhi, ina tuna daga ciki akwai wato magana akan sabubban gado guda uku, shine an-nikah wal wala wan nasabu, dangantaka shine yan uwantaka, sai wato annikahu shine auratayya, sai alwala'u shine wato yantawa. Wanda yake ƙarƙashin auren bayani ya gabata cewa wato aure akwai aure na haƙiƙani, akwai aure wato a kan hukunci, wanda yake shine lokacin da mutum ya saki mata ta yi saki ɗaya ko saki biyu bata gama idda ba, wato shine an kace duk hukuncen aure suna nan in bancin saduwa ko kuma jin daɗi da ita ko kuma su ci abinci kwano guda. Duk sauran haƙoƙin aure ba su haɗe ba, cisuwa da shasuwa da wurin kwanci. Shi abin da ya shahi ma wurin kwanci shine wato ɗaki ko kuma gida wanda take ciki a barta ta yadda har ta gama. Haƙƙin Allah na tabaraka wa ta'ala, haramun na mace ta hita, haramun na shi miji shi sa mace, domin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala na. Sai lokaci guda, shine lokacin da wato akwai hitina ga wannan mace, tana iya jawo hitina ga irin nata hali, kuma ta jawo hitina, wannan an samu a hishe ta. Wannan shine togiya ga wannan, amma dai haramun na mace ta hita da kanta, haramun na shi miji shi ta. Shine sa akwai gado tsakaninsu, saboda akwai auratayya tsakaninsu. Shine sa in yana son ya mai da mata ta, ba sai ta yadda ba, ba sai waliyanta sun yadda ba, ba sai an sake ɗaura aure ba, ba sai an sake biyan sadaki ba. A inda mun ka tsaya, malla a cikin sharhin littafin Izziya ya ce da an kalisa ya masu gado su 15 maza, su ne ɗa, ɗan ɗan ɗa har zuwa ƙasa, uba, uban uba har zuwa sama, ɗan uwa, uwa guda uba guda, ɗan uwa wanda an kaɗa uba, ɗan uwa wanda an kaɗa uwa, ɗan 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 uwa, uwa guda uba guda, ɗan ɗan uwa wanda an kaɗa uba, ƙanan uba, uwa guda uba guda, ƙanan uba wanda an kaɗa uba, ɗan ɗan ƙanan uba, a uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan ɗan ƙanan uba, kowane uba wanda an kaɗa uba, sai miji, sai wanda ‘yanta bawa, su ne 15. To shine malla ya ce a cikin littafin Izziya shahi na 223, malla ya ce wa kullum asbatun bi anfusihim illa zawju wal akhu lil ummi falaysu asbatun bi anfusihim wala bi ghairihim wala ma ghairihim. Malla ya ce kullum dukkanin masu gadon ga maza su 15, dukkansu asibatin bi anfusihim, masu asibci na da kansu, illa zawju, sai miji, wal akhu lil ummi, da dan uwa wanda anka da uwa, su kam ba masu asibci na ba, ba masu asibci na bi anfusihim da kansu ba, falaisu asibatin a wala bi gairihim, sannan ba asibbai na ba masu asibci wato bil gairi, wala ma a gairihim, kuma masu asibci na ma al gairi. A masu gado sun kasu zuwa kashi uku. Masu gadon nan 25, kafin mu ka karanta mata su 10.
Duk masu gado dai duka dukkaninsu maza da mata 25 na, maza 15, mata 10. To, wato sun kasu zuwa masu rabo yankakke, rabo wanda Allah tabaraka ta'ala ya kaddara shine ya yanka, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka, ko kuma ijma'i ko qiyasi ya yanka. Wato shine akwai waɗanda suke da rabin dukiya, su biyan ne, akwai masu 2 bisa 3, su huɗu na, akwai masu 1 bisa 3, su uku na ga wasu littafai, amma mahiyar littafai su biyu na za mu ci musu. Akwai waɗanda sun ka ambaci uku, akwai waɗanda sun ka ambaci biyu, mahiyar littafai suna ambacin guda biyu. Akwai masu 1 bisa 4 wanda yake su biyu na, akwai masu 1 bisa 8 wanda yake nau'i guda ne, akwai masu 1 bisa 6, su ne nau'i guda bakwai. To dukkaninsu, to shine masu gado sun kasu zuwa ga waɗanda suke da rabo yankakke, ko dai mai gado ɗan rabo ne yankakke na yana cikin masu rabi, ko masu 2 bisa 3, ko masu 1 bisa 3, ko masu 1 bisa 4, ko masu 1 bisa 6, ko masu 1 bisa 8. To ko kuma su kasance a'a, ba rabo gare su yankakke ba, su in suna nan za su yi gado, za su kwashe dukiya duka. In ɗaya na daga cikinsu zai kwashe dukiya, in biyu na ko uku ko suna na za su kwashe dukiya. In suna maza zalla sai su kwashe dukiya, sai a raba musu daidai yawansu. In su huɗu na a raba musu, in su biyu na a raba musu biyu. In suna tare da mace sai a raba musu lizzakari mislu hazzil unsayin, rabon mace ya raba, rabon namiji ya raba na mace biyu. To akwai nau'i na uku. Nau'i na uku su ne masu haɗa asibci da rabo yankakke. Su in su ɗaya suna su ɗaya suna kwashe dukiya, in suna tare da wasu kuma ana ba su rabo yankakke, sai su taho su tahiye su. Akwai lokacin za a haɗa musu, za su gadi rabo yankakke su taho, sannan kuma su gadi abin da ya rage, wanda yake ba zai wuce mutum biyu, su ne kaka da kuma uba. Uba da kaka suke da wannan hali. To shi na nan asibcin shi kai ne ya kasu kashi uku. Asibci ya kasu kashi uku. Shi na malla ya ce wa kullum asibatun bi anfusihim illa zawj wal ummu wal akhu li ummi. Wato dukkan masu gadon ga maza su 15 duk suna asibci da kansu. Masu asibci da kansu shine mai kwashe dukiya duka in shina shi ɗai. Kuma mi ka nuna a ce mutum zai kwashe dukiya shi ɗai ko in suna nan da yawa, ko kuma a ce in akwai masu rabo specific, rabo wanda Allah tabaraka ta'ala ya yanka su ɗauka, sai waɗanda suke su ba su da rabo yankakke sai su ɗau abin da ya rage. Gwargwadon da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiqul fara'ida bi ahliha fama abqat sahami fala aula rajulun zakarun. Wato ku bayar da masu rabo yankakke a ba su abin su, abin da ya rage to sai a ba wato mai asibci wanda ya cancance shi, shine mutum namiji. Allah ya ce fala Annabi sallallahu alaihi wasallam rajulun zakarun, ya ce namiji, wato mutum namiji. Dan an ka ce ar-rajulu za ka ɗauka babban mutum, sai Annabi ya ƙara cewa zakarun, don ka ɗauka cewa ko da goye yake, ko da ciki na inda an aihe shi lahiya lau, to shi ma shi na asibci. Kuma ta wace hanya suke yin asibci? Wato ta hanyar kwashe dukiya duka. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai ambaci abin da aka bashi ba cikin Ƙur'ani, to wannan zai gado da asibci in yana shi ɗaya zai kwashi, kamar da Allah tabaraka ta'ala ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari misl hadha al-unsayayn wa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak fa in kanat wahidatan falaha nisf Wa li abawayhi likulli wahidin minhuma sudus in kana lahu waladun, fa in lam yakun lahu waladun warithahu abawahu fa li ummihi sudus. Wannan wuta an ka ɗauke. To, wannan yana nuna cewa duk wanda Allah tabaraka ta'ala bai ambaci abin da aka bashi ba, to shine mai asibci, yana kwashi dukiya wato duka, ko kuma suna kwashi dukiya duka. An riga an yi bayanin cewa abin da wasu sun karaga ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan da Allah tabaraka ta'ala ce yusikumullahu fi auladikum, Allah yana yi muku wasici ga ɗiyanku in sun karasu sun ka bar ku. Lizzakari misal hazal unsayni, in mutum ya rasu ya bar ɗiya ne maza da mata, to za a raba musu rabon namiji ya raba na mace biyu. Ɗauka a ce mutum ya rasu ko mutum ya ta rasu ta bar ko ya bar ɗa guda ɗaya mace guda, za a raba dukiya ta uku. Da an ka raba uku sai a ba namiji kashi biyu, sai a ba ta kashi guda. Kaga in sun haɗu maza da mata, Allah ya bayani. To in ya kasance Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa sanataini, in sun kasance maza maza su kaɗai zallarsu, to Allah ya ce kuma fawqa sanataini, sama da biyu. Sai dai nan akwai wani technicality wurin ga da Allah ya ce sama da biyu. Yanzu za ka ga duk littafin suna da ka ɗauko, littafin Izziya na, littafin Risala na, littafin Askari na, Minhajul Muslim na, Qawaninul Fiqhiyya na, duk littafin musulunci, Ashalul Madariki na, Dalilus Saliki na, mina na ka ɗauko har karanta, duk littafin malaman sunna za ka ga sun ci daga cikin lisahin waɗanda aka ba 2 bisa 3, da ɗiyan tsatso sun kai biyu, to ana ba su 2 bisa 3. Kuma gashi Allah tabaraka ta'ala ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, in sun kasance mata sama da biyu, to sai sun yi biyu. A'a, Allah tabaraka ta'ala ya ambaci fawqa sanatayn don ɗaya nuna cewa ko sun wuce biyu sun kai uku, ko sun kai huɗu, ko sun kai biyar, ko sun kai shidda, ko nawa na, to ba za a wuce musu 2 bisa 3 ba. Amma da sun kai biyu, to ana ba su 2 bisa 3. Me ka nuna haka? Me ka fassara haka? Abubuwa guda biyu. Na farko, akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kira ne Sa'ad ibn Rabi'a, wanda ya rasu wurin yaƙin Uhud. Ya rasu ya bar mata ta ɗaya, sannan kuma ya bar ɗaya mata biyu, sai ya bar ƙane ne kowa ne wanda suke ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To sai Sa'adu ƙane ne ya yi al'adarsu ta jahiliya cewa ba a ba mata gado, ba a ba ƙananan yara gado, tunda ba su zuwa yaƙi. Sai ita mata ta ta wurin ƙara, wurin ta zo ta yi ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Sa'adu ya rasu tare da kai, ya yi shahada tare da kai wurin yaƙin Uhud, ya bar dukiya, ya bar ɗaya mata biyu, ya bar mata aure, ya bar ƙane ne ko kuma wane uwa ɗaya uba ɗaya, ya to a nan gana shi ko wangana shi ya kwashi dukiya ya hana ma ɗiyan ga, alhali kuma ba za a yi musu aure ba sai da dukiya. To shi na sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka sau ga aya. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzal unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak fa in kanat wahidatan falaha nisf wa la abawayhi likulli wahidin minhum sudusu in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun warasahu abahu fal ummi sudus. Allah Tabaraka wa ta'ala ce Allah yana muku wasici ga ɗayanku in suna maza da mata, rabin namiji raba na mace biyu, haka za a raba musu gado. In suna mata zalla fauqa sitaini sama da biyu, fauqa sinataini sama da biyu, falahunna sulusa, suna da 2 bisa 3 ma, suna da 2 bisa 3 cikin abin da ya bari. Falahunna sulusa ma tarak, suna da 2 bisa 3 na abin da ya bari. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga su ɗaya mata biyu Sa'adu ya bari, sai ya bar wato ƙane ne ko kuma wane, sai ya bar mata ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tayi a ba ɗaya mata 2 bisa 3, a ba mata aure 1 bisa 8, abin da ya rage kai kuma ka ɗauka. Shi ƙanin Sa'adu ɗin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ɗaya mata biyu sababin sabkawa ga aya saboda su kuma suna su biyu, sai Annabi ba su 2 bisa 3 na dukiya. Sannan yana cikin abin da ka nuna fauqa sanataini ba ana nuhin a'a sai sun wuce biyu ba sannan za a ba su 2 bisa 3. Da sun kai biyu ana ba su 2 bisa 3, wanda haka shi a hujjan malamai na sunna.
Cewa da ma ɗaya mata sun kai biyu, ana ba su 2 bisa 3, shine mi? Wato can yanzu abin da mun ka fara, in sun kasance wato maza da mata, za a yi lizzakar misal hazzul unsayi, rabon mace, rabon namiji, rabon mace biyu. In mutum ya rasu ya bar ɗiya tai guda da ɗanai namiji guda, za a raba dukiya ɗaya, biyu, uku, sai a bashi biyu. Kaga ta samu 1 bisa 3. Sai haka sai malamai sun kace, ah, to ta samu 1 bisa 3 tare da namiji, tunda za a kasa uku a bashi biyu cikin uku, ita a bata guda, ta samu 1 bisa 3 kenan, ta samu sulus. To min babu aula a ce in tana tare da mace ta samu ɗaya cikin uku kenan. Don haka sai a kasa dukiya, in ya rasu ya bar ɗaya ne mata biyu, sai a kasa dukiya kashi uku, sai a ba su kashi biyu, sai kotun su samu 1 bisa 3 ciki. Don haka Allah tabaraka ta'ala ce fawqa sanataini, in sun kasance sama da biyu, don a nuna cewa, don Allah tabaraka ta'ala su nuna cewa ko sun yi biyu sun kai uku ko huɗu ko nawa na, ba za a yi su biyu bisa uku ba, amma da sun kai 2 bisa 3, da sun kai su biyu, za a ba su 2 bisa 3. To Allah ya ce fa in kanat wahidatan, in diyar ta kasance guda ta, falaha nisf, sai a bata rabi. Za ka ga cikin waɗanda za a lisa masu rabi su biyar, za mu cimma insha Allah, za ka ga akwai iya tsatso ciki. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, sai Allah tabaraka ta'ala bai ce in ɗa namiji guda na ba ko maza zalla, bai ambata ba. Wannan ya nuna za su kwashe dukiya duka, saboda in suna maza da mata za su kwashe a yadda zakar misal hazirin sai. In suna mata sun kai biyu, a ba su 2 bisa 3. In ɗaya mace ta, a ba ta rabi. To in namiji guda na bai da gado? To in maza na da yawa ba su da gado? Yana da gado, suna da gado, ya za a yi? Sai su yi asibci, sai su kwashe dukiya duka. Wannan shine wato asibun bi anfusihim, masu asibci da kansu. Wato asibci ya kasu zuwa kashi uku, kamar da mallam ambata nan cewa wato duk waɗanga masu gado su 15 maza, to wato suna asibci da kansu, in ba miji ba da ɗan uwa wanda an kaɗa uwa, shi kan rabo gare shi yankakke. Shine in ɗan uwa na wanda an kaɗa uwa, in gudana, za a ba shi 1 bisa 6 na abin da ya ta yi ko ƙauna ta yi ta su tabbatar sun kaɗa uwa, ko wane ko ƙadanin da sun kaɗa uwa. To haka kuma in sun kai su biyu, za a ba su 2 bisa 3. Don haka alama ce wadda aka iya gane a cikin Alƙur'anin Allah tabaraka ta'ala asibi wanda ba ambaci rabo ne ba, wato bai da rabo yankakke, zai kwashi dukiya duka. To don haka mallam ya ce ba su kasance shi ɗan uwa wanda an kaɗa uwa ko miji rabo gare su yankakke, ba su kasance cikin masu asibci da kansu ba, ko kuma masu asibci ma'al gairi, bil gairi, masu asibci wato ga wasu, kuma ba su kasance masu asibci ba tare da wasu. Laisu wato bil asibati, laisu bi asbatin bi anfusihim, wala asbatun bil gairi, wala asbatun ma'al gairi. Wajibi na ga mai raba gado shi tantance waɗanga wurare, waɗanga abubuwa guda uku. Asibci uku na: asibin bi nafsi, wato masu asibci da kansu maza na, masu asibci da kansu maza na. Masu gadon ga 15, da ka ɗebe miji da wanda an kaɗa uwa, to kowannen su yana ya kwashe dukiya yana shi ɗai. In suna da yawa suna kwashe dukiya, a raba musu wato daidai. Kowane daga cikin 15 ɗin ga, in an ɗebe miji da wanda an kaɗa uwa, zai kwashe dukiya shi ɗai. In yana tare da wani mai rabo yankakke, in dai babu wanda ya kore shi ga gado, zai yi gado, to zai ɗauki abin da ya rage. In wani abu bai rage ba, shi kenan bai da komi. Sai matsala mushtarika wanda yake za a haɗa, mun tattauna akan ta satin da ya gabata, za a haɗa ‘yan uwa waɗanda an kaɗa uwa da uba da waɗanda an kaɗa uwa su yi tarayya gami ga 1 bisa 3 wanda waɗanda an kaɗa uwa sun hagada. Shi ne wani lokaci mace ta rasu ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar ‘yan uwanta waɗanda sun kaɗa uwa sun kai su biyu, sai ta bar ɗan uwanta wanda sun ka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. To za a ba mijinta rabin dukiya, su uku cikin shidda. Za a ba ‘yan uwanta waɗanda sun kaɗa uwa, za a ba su biyu cikin shidda, an kwashi biyar kenan. Za a ba uwarta guda ɗaya cikin shidda. Wancan da an kaɗa uwa ɗaya uba ɗaya bai da komi, to sai a ce shi yi tarayya Da waɗanga da an ka haɗa uwa da su cikin 1 bisa 3 ɗin nan. To wannan shine masu asibci da kansu. To sai al'asabatu bil gairi, masu asibci da wasu. Su asalinsu wato mata, ɗiya mace ko ɗiya mata, ɗiyan tsatso, su ba su asibci. In mace ta guda, ɗiya ta guda, a ba ta rabi. In sun kai biyu zuwa sama, sai a ba su 2 bisa 3. To ko kuma jikoki, jikanya mace ana ba ta rabi tare da sharuɗa. Jikoki mata sun kai biyu zuwa sama, za a ba su 2 bisa 3 tare da sharuɗa. Haka kuma ‘'yar uwa, ya ko ƙauna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da mai rasuwa, in tana guda za a ba ta rabin dukiyar abokiyar aihuwarta ko kuma abokin aihuwarta, za a ba ta rabi ta dukiyar ɗan uwanta. In sun kai su biyu, za a ba su 2 bisa 3 na dukiyar ɗan uwansu. To wannan nau'i guda huɗu, to kowane ɗaya daga cikinsu an ka samu namiji tare da su, to za su yi lizzakari mislu hazzil unsayni. In za a raba masu gado, rabon namiji zai rabu mace biyu, shine asibin bil gairi. Wato su masu asibci na wannan namijin da aka tare da su, shi ya tashe su daga rabo yankakke, shine rabi ga ɗayansu, 2 bisa 3 ga biyunsu zuwa sama. Ɗiyar tsatso mace, ɗiyan tsatso mata, ɗiyar ɗa mace, ɗiyan ɗa mata, ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya mace, ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya mata, ‘yan uwa wadda an ka haɗa uba ɗaya ko kuma ‘yan uwa waɗanda an ka haɗa uba sun kai biyu zuwa sama. To duk sadda namiji suna tare da namiji, ɗiya mata na, sai ga ɗa namiji tare da su, ɗan ɗan tsatso, ko kuma jikoki na, sai ga ɗan ɗan ɗa tare da su, ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya suke mata na, sai ga namiji tare da su, ko kuma uba sun haɗa da wanda ya rasu, sai ga mace tare da su. To wannan shi ake ma asibin bil gairi. Kuma waɗannan wurare guda huɗu nan ɗaya na za a ɗauki maza da mata a haɗa a raba musu gado. A raba musu gado lizzakari mislu hazzil unsayni, sai lokaci guda. Abu na biyat shine akhun mubarakun, wanda aka ce ɗan uwa mai albarka. Lokaci na gaba za mu tattauna shi, shi ma za a yi lizzakari mislu hazzil unsayni. An ba in ba nan ba, magana wai a ce mutum ya rasu ya bar ɗiyan wanai maza da mata, a ce a raba musu gado lizzakari mislu hazzil unsayni, bai halatta. Matan nan ba su da gado, maza ɗaya adda. Ko mutum shi rasu shi bar ɗiyan wanai ubansu guda, maza da mata, maza ɗaya aka ba gado, mata ba su da gado. Ko mutum ya rasu ya bar ƙannan ubanai, da su da ubanai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanga namiji na, uwa ɗaya uba ɗaya suke da ubanai, wagga mace ta, uwa ɗaya suke da ubanai, za su yi gado. Wagga ƙaunar ubanai, ita wadda muka ce ma gwaggo, ba ta da gado. Wannan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da uba namiji, shi ɗaya zai yi gado. A'a, ba magana wa ayyalin zakari, a'a, saboda mi? Ba su ciki, kuma ba su cikin masu gado. Wanda bai gado ana magana ce. Haka kuma ɗan ɗan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da uban mutum, in ya kasance wato ɗan ɗan ammi shaƙiƙi kenan, ko ɗayan ammi shaƙiƙi, mazansu da matansu, mazan ɗaya ka yi ban da mata. Ɗayan ammi, ɗayan ƙanin uba wanda an ka haɗa uba da baba ne da babanka, wato ubansu guda, to ɗiyansu mazansu da matansu sun ka haɗu, ɗiyan mazan ɗaya aka baban da mata gado. Inda aka lizzakari wuri huɗu ɗaya na ɗiya maza, maza da mata sun taru, sai a yi musu lizzakari mislu hazzil unsayni, rabon namiji rabon mace, a ba kowa gado. Jikoki maza da mata sun ka taru, sai a ba kowa gado, rabon namiji shi rabon mace biyu. Waɗanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da wanda ya rasu, sai a raba musu gado, rabon namiji shi raba na mace biyu. Ko kuma waɗanda an ka haɗa uba, ya kasance ga su mazansu da matansu, wannan kowanensu maza da mata za su yi gado. Sai kuma akhun mubarakun, wanda yake insha Allah karatu na gaba shi abin da zai bayani shi annabi akhun mubarakun, shi ma za a yi da zakar mislu hazzil unsayni. Amma in ba nan ba, to duk da an ka ce a jawo wani wanda bai gado a bashi dalgina. Allah tabaraka ta'ala shi muna jagora. Wannan shine nau'i na biyu, asibin bi anfusihim, inda ya halatta a yi zakar mislu hazzil unsayni. Sai abu na uku, wato shine asibin ma'al gairi. Shi ma wuri na mai tsananin wuya wanda yake dole na masu rabon gado su tantance shi.
Da alƙalai na ko ba alƙalai na ba. Saboda shi gado bai cikin abin da aka cewa sai kotu. Akwai abubuwan da sai kotu. In ana jayayyar ɗa, mace ta ce wane ɗan ɗan wance na, wa mace ta ce wane da ta aifa ko cikin da ta ɗauke da shi, take ɗauke da shi na wane na, shi ya ce ba ciki ne na ba. Babu mai tabbatar da cikin nan nashi na ko ba nashi na ba sai kotu. Haka in ana maganar wato kashe aure, babu mai iya kashe aure in ba wanda an ka zauna an ka ɗora ma aure ba sai kotu. In za a yi la'ani, babu inda za a yi la'ani sai kotu. Wane ana jayayya wane da masta ne wanda ya mallake shi, ya ce wanda aka mallaka ya ce mai shi ya yanta shi, shi kuma ya ce bai yanta shi ba. Babu wanda kwalolon ga a tabbatar da yanci ko rashin yanci sai wurin alƙali. Amma dai gado shi ya halatta a raba ko ba kotu ba, illa da sharaɗi wajibi na a kiyaye. Wato akwai wanda ake mafƙudi, mutum na wanda ya tahiya babu labari ne, yana da rai ko bai da rai, amma an kai shekarun da aka cewa wari ne sun ƙare. To shi ma yana cikin abin da ba a samu a raba gado ba gida, sai dai a ce alƙali su raba wannan gado. Sai lokacin da ya kai shekaru ne an ƙaddara sun kai shekara 120, to wannan malaman gida sun samu su raba gado. Amma in ba irin haka ba, to ya halatta a raba gado, malaman gida halatta su raba gado. Don haka kamar yadda mun ka sani ana mutuwa, to rabon gado shi na nan, dole na a tsaya a tantance. Kamar wada wato littuna ta shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan na da yawa masu irin wagga ma'ana, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi ilimin gado, sannan wato ku sanar sa mutane ilimin gado in kun ka nema. Ni ku sani mutum duka wanda Allah zai karɓi rayuwa tai, sannan wanga ilimi na gado za a karɓe shi, sannan fitina za ta bayyana, jahilci zai bayyana, jahilcin gado zai bayyana, har a kai lokacin da mutum biyu su samu saɓani a rasa wanda zai rarrabe musu matsalar gado. To ko da wani ya shiga rarrabe bisa ga kure, bisa ga dolgimi an kai shi da babu duɗai, kamar ai ka yi sallah na duk abin da a sharuɗan sallah ko wani abin da aka buƙata cikin sallah ba ka yi shi, wanda ka sa sallah ka ba ta yi ba, me a ne ta? Kamar wanda ya sallah a kamar almusi'u salat, wanda muna sallah gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci, ya yi sallah, Annabi na kallo ne har ya gama. Annabi ya ce mai irji'a fa salli fa innaka lam tusalli, ta yi ka yi sallah ko ma ka yi sallah ba ka yi sallah ba. To haka shiki. Don haka don an raba lokaci yayi, to ana nuna min lokaci yayi. Nau'i na uku shine asibin ma'al gairi, masu asibci tare da wani. Shi wannan ma'a ya kamata almajirai da ƴan uwana su mutu abin da ake ma'a ko yaushe, wato ɗiyata ka zama tare da ya ko ƙauna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko uba sun ka haɗa, ko kuma ɗiya mata su a tare da ya ko ƙauna na mamaci, yan nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko kuma ubansu guda. To sai shi aka ce ma asibin ma'algari, wannan yat ko ƙaunar asibci take jira take abin da ya rage, sai a ba ɗiyan nan ta tsatso a ba ta rabi, abin da ya rage sai a ba wannan ya ko ƙauna rabin da ya rage. In kuma sun kai su biyu zuwa sama, an ka ba su bisa uku, wannan ɗaya bisa uku da ya rage sai a ba ya ko ƙauna ko wanne ko ƙannai, sai su share ɗaya, sai a raba musu, sai a raba musu. Ko kuma to wannan dai shine asin algairi, ɗiya mace ko ɗiya mata tare da ya ko ƙauna uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma jikanya mace ɗiyar ɗa kenan ko ɗiyan ɗa mata tare da ya ko ƙauna uwa ɗaya uba ɗaya ko ɗan suka uba na mamaci. Akwai wani abun da kamata a kiyaye ga wannan, shine duk sadda za a yi asin ma'algairi, ƙauna ko ya uwa ɗaya uba ɗaya ko uba an ka haɗa tana tare da ɗiya mace ko ɗiya mata ko jikanya mace ko jikokin mata, to za ta rikide, za ta canza, za ta koma namiji. Duk wanda shaƙiƙi ka sha makancewa za ta sha makance shi. Don haka da mutum ya rasu ya bar ɗaya tai, sai ya bar ƙauna ta wasu ɗaya ubansu ɗaya, sai ya bar ƙane ne ubansu guda, to wanga ƙane ne sun karɓi uba bai gado. Saboda mi? Asin ma algairi na, asin ma algairi na bai gado. Yanzu yanda namiji, yanda shaƙiƙi bai bari la'abi shi gado, to ita ma ba ta bari. Saboda mi? Tana tare da ɗiya mace ko ɗiya mata ko jikanya mace ko jikoki mata. To haka kuma in wadda an kaɗa ubata, A tare da ɗiya mace ko ɗiya mata ko jikaya mace ko jikoki mata, in an ka ba ɗiya rabinta, ko an ka ba ɗiya 2 bisa 3 ɗinsu, ko an ka ba jikanya rabinta, ko an ka ba jikoki 2 bisa 3 ɗinsu, ko an ka ba ɗiya rabinta, an ka ba jikanya sudusinta, takmilatu sulusaini, to abin da ya rage wannan da an ka da uba ita adda shi. Ita kuma da a ce akwai ɗan shaƙiƙi tare da ita, to ta koma da abi. Dama ga gado, in ga wanda an ka haɗa uba, ɗan ɗan wanda suka haɗa uba ɗaya bai gado. Don haka yanzu tun da dai asaban ma'al gairi na tana tare da ɗiya, ko ɗiya mace ko ɗiya mata, jikanya mace ko jikoki mata, tana tare da su, ga taya ko ƙauna wadda an ka haɗa uba, to ɗan ɗanwa ko ɗan ƙane da duk wani wanda ɗanwa ko ɗan ƙane ka sha makance, ko duk wani wanda shike wanda an ka haɗa uba na sha makance shi, ita ma ta sha makance shi. Don haka nan zan dakata insha Allah tabaraka ta'ala. Lokaci na gaba ko kuma sati mai zuwa insha Allah zan yi bayani akan wato akhu mubarakun, dan uwa mai albarka, wanda yake nan ana lizzakar misal hazzul unsaini na in maza da mata sun faɗu za a raba musu, da ba nan ba to maza ɗaya ka gado. Abinda ni bayani bisa ga sawaba, Allah ya tabbata shi a cikin zukatanmu. Abinda muka gane, Allah ganar da mu. Inda kuskure ya shigo, Allah ya cire shi a cikin zukatanmu, ka fahimta shi abinda Allah ya nan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.